Fama hawa sharɗahuma.
كان أولا فساد ما كان على شرط غيرهما، وربما يعلو للمقصود ما أو
Akwai hadisai ɗan kaɗan da malamai suka ce Buhari da Muslim sun kawo su, amma bai dace a ce sun kawo su ba. Hadisan nan an ce sun kai 210, wanda a gaba ɗaya guda 32 kowanne a cikinsu ya ruwaito. Hadisai 32 a cikin hadisan nan da ake wasu malaman suke ganin bai dace a ce Buhari ya ruwaito su ba, bai dace a ce Muslim ya ruwaito su ba saboda ba su cika sharuɗan su ba. To 32 duk sun yi tarayya a cikin fitar su. Buhari shi kaɗai ya fidda 78. Buhari shi kaɗai ya fidda 78. Muslim kuma ya fidda guda 100. Ya fidda guda 100 shi kaɗai. To wa'annan hadisan su ne hadisan da wasu malamai irin su Dara Kudani, Sabi Ali al-Gassani, Sabi Zaril Harawi, Sabi Mas'ud Dimashqi suka ce ba su kai matsayin hadisan da Buhari zai ruwaito ba.
فكرنا نحو ما
Da yawa kai ɗalibi za ka ga mai kare su. An samu malamai da yawa da suka tsaya suka kare Buhari ko Muslim akan zuwa da wa'annan hadisan. Don a wato a ciki wasu da yawa sukan da aka yi musu akai na fuskar tsari na ilimin hadisi mai zurfi ne, ba wai yana taɓa ingancin hadisin ba a ƙarshe. A ƙarshe dai ba wai zai taɓa ingancin hadisin ba. To wani wato aka ce hadisan da ake ganin ba su dace su kawo su ba a iya kasa su gida shida. A ciki akwai wanda aka samu bambanci tsakanin maruwaita, ta fuska wannan maruwaicin ya yi daɗe wannan ya rage. To idan wato shi Buhari ko Muslim da ya tashi sai ya kawo ruwayar da aka yi daɗe, ta shi mai sukan ya ce ai waccan wadda aka yi ragin ita ta ce, kaga wannan kuma ai ba wani hujja ba ne. Shi yana ganin waccan tafi, shi ko Buhari ko Muslim yana ganin wannan din wadda aka yi daɗin tafi. Kaga magana ce ta bambantar fahimta. Shi yasa ba wai cewa asalin hadisin babu shi ba ne ko a'a gaba ɗaya hadisi ne wanda yake ra'ifi. A magana ce ta cewa an samu wani daɗi, shi kuma da ya tashi kawowa ya kawo da daɗi, ko an samu rage da ya tashi kawowa bai kawo da ragin nan ba. A wani lokacin ta yi wato kashi na biyu shine wanda zai zamo su marwaita su bambanta a tsarin kawo isnadin. Ya zama wasu marwaita ga yadda suka kawo isnadin, wasu ko ga yadda suka kawo isnadin. To shi Buhari ko shi Muslim su ɗauki yadda wasu daga cikin marwaitan suka ɗauka. To shi kuma mai suka sai zo ya ce a ai waccan da ba su ɗaukan bai ita ta ce. To kaga shi ma dai wannan magana ce ta fahimta. A magana ce ta fahimta, shi yana ganin waccan da ba su ɗauka ba ita tafi. Su kuma da suka ɗauki wannan ai suna ganin ita tafi. Shi yasa asali ba wai a ainihin hadisin ne suka ba. Matanin hadisin sukan bai shafi matanin hadisin gaba ɗaya ba. To duk irin in aka bincika sai a ga duk galibi irin haka ne abu. Sai yasa ba wai suka ne akan ainihin matanin hadisin ba. To
وليس في الكتب أثر غيرهما.
a gaba ɗaya a dukkan littattafai da rubuta su aka yi, ba ƙur'ani ba wanda shi wato zancen Allah ne subhanahu wa ta'ala. To ba wani littafi da yake ya fi inganci daga Buhari da Muslim. Wato a nan akwai zantuttuka uku ga malamai. Akwai dai wannan zancen na wanda suka tafi akan cewa Buhari da Muslim sun fi kowane littafi inganci. Shi yasa kenan hatta Muwaɗɗa ta Imam Malik, Buhari da Muslim a gaba suke da ita. To shine abin da da yawa daga malamai suke kai. Akwai waɗanda suke ganin a'a, ai kawai cewa aka yi ba wanda ya fi su inganci, Amma ba cewa aka yi ba wanda ya tadda su a ingancin ba. Shi yasa ita Muwaɗɗa ma ita ma ai ta tadda su a inganci. Akwai ma kuma wasu wanda suke ganin ai Muwaɗɗa ma gaba take da su, saboda zamowar Imamu Malik ya fi Buhari ya fi Muslim kusaci da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. A so da yawa a sinadai da yawa sai zama tsakanin Imamu Muslim am tsakanin Imamu Malik da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam mutum biyu, kamar silsilatu zuhari. A silsilatu zuhari ma an Maliki an Nafi'in an imamin Nafi'i, daga Imam Malik mutum biyu ne kawai sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daga Nafi'u sai Abdullahi Umar. Haka nan wani lokacin kuma yakan zama mutum uku. Wato irin wanda yake biyun akwai inda ma Imam Malik karɓa ce daga Ibn Shihab Zuhri, Ibn Shihab Zuhri daga Anas ibn Malik, Anas ibn Malik daga manzon Allah. Daga shi ma a nan mutum biyu ne kawai tsakanin Imam Malik da manzo sallallahu alaihi wasallam. To kuma yakan zama mutum uku, amma kuma duk sun zama manyan malamai ko manyan babban sahabi a ciki, kamar irin Abu Zinadi anil A'raji an Abi Hurairah. Yasa suke ganin ma to ai ma ta wannan fuskar ai Muwatta hatta yi wa Buhari da Muslim tsere ta fifice su. To amma dai kauli na farko shine wato wanda mafi yawan malamai suke kai, cewa Imamu Malik a cikin Muwatta irin sharuɗan da Buhari da Muslim suka ɗaukar wa kansu, shi bai tsaya ɗaukar wa kansa wa'annan sharuɗan ba. Ba wai cewa hadisan Muwatta akwai magana a kansu ko kuwa ko kaɗan ba wannan ake nufi ba. Amma su da yawa Muwatta za ka ga hadisi amma isnadin nasa ba a kawo shi cikakke ba. Dan su da zai kawo hadisi ingantacce amma da sigar wa da sani an Malikin annahu balagahu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, balagiyat irin na Imam Malik, kaga bai kawo isnadin ba. A ko da yake a ƙarshe in aka bincika sai a ga hadisin tabbatacce ne, yana da isnadai waɗanda suke tabbatattu. Amma dai duk da haka tunda a nan ba a kawo isnadin sa ba, ya ga bai kai inda yake ana kawo isnadin ba. To
ولهذا
wannan ne yasa aka gabatar da marwiyu zaini, abin da Buhari ko Muslim suka ruwaito. Shi hadisi ingantacce yana da matsayai har guda bakwai. Akwai matsayi na farko, akwai na biyu, akwai na uku, akwai na huɗu, akwai na biyar, akwai na shida, akwai ma na bakwai. To shi matsayi na farko shine hadisin da za a ce Buhari da Muslim duk sun ruwaito shi, shine sai a ce muttafaqun alaihi. To wannan ya fi kowane nau'i na hadisi inganci.
فالبخاري.
Sannan matsayi na biyu shine hadisin da Muslim bai ruwaito ba, amma Buhari ya ruwaito shi. To wannan shi ke ɗauke da matsayi na biyu.
وما لمسلم.
Sannan matsayi na uku shine hadisin da Buhari bai ruwaito ba, amma Muslim ya ruwaito. Wannan hadisi shi ke da matsayi na uku a inganci.
وما حوى شرطهما.
Sannan matsayi na huɗu shine hadisin da Buhari bai ruwaito shi ba, Muslim ma bai ruwaito shi ba, amma kuma an ruwaito shi bisa tsarin sharaɗinsu, yadda aka ruwaito ya dace da sharaɗinsu, wanda nan gaba za a yi bayani akan me ake nufi da sharaɗin nasu. To wannan shi yake da matsayi na huɗu.
وشرط أول.
Sannan hadisin da yake a matsayi na biyar shine wanda yake ya ƙunshi sharaɗin Buhari. Hadisin da yake ya zo dacewa da sharuɗan Buhari amma bai dace da sharuɗan Muslim ba. Wannan shi ke da matsayi na biyar a inganci.
والثالث.
Sannan kuma na shida, an na wato na biyar, matsayi na shida a inganci shine hadisin da ya zo bai dace da sharuɗan Buhari ba. Buhari bai ruwaito shi ba, Muslim bai ruwaito shi ba, bai dace da sharuɗan su biyun gaba ɗaya ba, bai dace ba da sharaɗin Buhari shi kaɗai ba, amma kuma ya dace da sharaɗin Imamu Muslim shi kaɗai. To wannan shi ke da matsayi na shida.
ثم ما كان على شرط.
Sannan wanda yake bisa sharaɗin wani malami daga malaman da suke yadda a ilimin hadisi ba su ba, ba Buhari da Muslim ba. To Wannan shine ke da matsayi na bakwai, shine na ƙarshe. Kamar a ce hadisin nan ya zo dacewa da sharaɗin Abu Dawuda ko dacewa da sharaɗin a Tirmidhi, to sai a ce shi ke da matsayi na bakwai.
وربما يعلو للمفروض
So da yawa hadisin da yake an fifice shi, to kuma ta iya sami
ما يجعله المثال.
ma ya ji aduhu musawiya, abinda zai sanya shi ya zamo ya yi daidai da wanda ya fifice shi,
نعم، أو قدم.
ko ma ya zamo an gabatar da shi, ko ma ya zamo an gabatar da wani. Yanzu misali, jama'a wajen Malikawa da Shafi'awa, kaga ga hadisin da Buhari da Muslim suka ruwaito gaba ɗaya na Abdullahi bin Abbas cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama san da ya auri Maimuna, da shi da ita duk suna cikin haram. Da kaha Maimunata hirman hirman yu'lamu an Ibn Abbas rawar Shayhani. Shi yasa wannan dangane da magana da aka ce a ga ai matsayinsa na farko a inganci. To amma sai ga hadisin da Muslim ya ruwaito na Abu Rafi cewa ai sanda manzon Allah ya auri Maimuna da shi da ita duk ba sa cikin haram. Kaga wannan matsayinsa na uku ne, amma kuma sai ya zamo aka gabatar da shi. Saboda me? Saboda shi Abu Rafi ya ce wa kuntu rasula bainakuma. Ni ne ma aka aika in nemo auren. Ni aka aika in nemo auren. Ba ka ga fi kowa sani kenan. In ba su wanda suka yi aure ba, ai wanda aka aika ya zamo shi ne sila auren, ai ya fi kowa sanin ya aka yi auren ne. Shi ya sa aka haka kamar ba su sannan ai yana yaro. Wanda bayan mata tare a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake zuwa ya kwana a gida, yake zuwa ya kwana a ɗakin ta, ai yana yaro. Ga ruwa wanda yake babba wanda shi aka aika ma, ai ita ce a gabatarwa. To kaga wannan ya ariru lil makhluqi ma taluhu musawiyan aw ma kenan. Sai yasa Malikawa sai suka gabatar da wannan hadisin da su da Shafi'awa, duk da cewa matsayinsa na uku ne akan hadisin Buhari da Muslim na Abdullahi Abbas, wanda shi matsayinsa na farko ne. To ya ja'aluhu ma ya ja'aluhu musawiya. To bismillah.